Idan muka ƙara matsa gaba kuma, sai mu duba kuma after secondary line, wani sa wasu layuka ne da suke kuma a nan wanda su ma ba za su sauya ba. To kana da abin da muke kira da wannan zane fate line, wanda shi kuma ya fito daga cikin zanen rayuwanka ne, wanda hakan sai ke nuna cewa kasance irin mutumin da akwai samun nasara tattare da shi fagen neman arziki. Alama ne shi ma na arziki a hannu. Duk wanda yake da irin wannan alama zai zamto cewa yana da dagiyan wajen fagen harkar irin nema ne. Abin da yake representing kenan. So idan muka dawo kuma still, sai muka yi duba kuma da duk da yanzu a dama ake, sai muka yi duba da kuma yanayi na tasowan guri ko rashin tasowan guri. Amma kafin nan akwai yanayi kuma wasu zanukan da suka iya bayyana amma kuma suka iya sauyawa. A wannan kana da sun line, shi ya fara bayyana ne a irin shekaru 30 zuwa 35 a shekarunka na rayuwa. Akwai cimma nasarori a wannan lokacin. Cimma nasarorin da yake a wannan lokaci kuma ina magana irin nasarorin da zaka cimma ta fagen neman arziki ne, ka gane? Kamar misali, ka ɗan samu kuɗi sai ka sai kadara, ka samu kuɗi ka sai gida, ka samu, ka gane, irin wannan abubuwan za ka kasance mai samu da kuma cin nasarar tafiyar da abin da aka samu. Shi abin da yake representing kenan, kuma abin da yake nuni kenan. Ka fahimta? To idan muka matsa kuma gaba, ka ga in ka lura kuma kana da.